الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Afwan. Zan biya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadaran manya-manyan maluma na waɗanda ke tare da ni na Majma'u Shababin Tijaniya baki ɗaya, hadaran manya-manyan iyayenmu, wa khasatan iyayen nan namu na wannan zawiya mai girma, ta ce zawiyan nan na masallacin Kongo, hadaran zawaya baki ɗaya da suke tare da mu, yan uwayenmu maza da mata na wannan unguwa mai albarka, muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da fatan maudu'i da aka umarce mu yi magana bisa kanta ita ce batun afatul lisani, wato haɗarin harshe, musiban harshe, wanda maluma da yawa lahira ana zato su ne gaba sahun aljanna, to an leka aljanna ba a ganin su, harshe ya sa su wuta.
Afatul lisan, musibar harshe. Wannan maudu'i kenan da maluma aka yi umarni mu yi magana bisa kanta cikin mintoci gwargwado. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani rana wani sahabi ya zo wurinsa, ya ce, ya Rasulallah,
Qul li fil islam qawlan la as'alu anha ahadan ba'dak.
Ce ya ma'aikin Allah, ka gaya mini wani zance a cikin musulunci wanda bayan ka ba zan tambayi wani ba. She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan sahabi, kul amantu billahi summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, bayan imanin sa'an nan ka saya ma Allah daram cikin kowane hali. Duk abin da zai same ka, ka saya ma Allah, kada abin nan ya kau da kai ga barin imani da Allah. Sawa'un abin da kake so ne ko wanda ba ka so, istikama ke. Ka saya ma Allah.
Allah saka ma maulanmu Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu.
In ka ji an ce Shehu Ibrahim ya ce, to za ka samu abin da ya ce nan wani ayan Qur'ani ne ko hadisin Annabi, Shehu ya narka ya ajiye shi akan usulubin wake don gwaninta da ilimi. Amma bai da maganar kansa, duk abin da kaci ya faɗi maganar Annabi ne ko maganar Allah. Da mu doko me Shehu ya faɗi yake da alaka da amantu billahi summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan ka saya ma Allah dirim cikin kowane hali. Shehu Ibrahim na ce mana a cikin Ruhul Adab, wai iza ra'aita mazhara jamali la tadga warda mazhara jalali, me yasa? Fa kullu za amrul ilahi yusda kan jalla an yuktaba fi ma
Kaga malaika.
Wai in ka ga yadda kake so, to kaka manta akwai yadda ba ka so gaba. Duk lokacin da kaga Allah ya maka yadda kake so, kaka ƙetare iyaka, ka yadda da kuma yadda ba ka so. In ya zo yadda ka yadda da wannan Allah ne. In wani abu kuma ya same ka wanda ba ka so, kakkara ka ya ga tsohuwan gidan. Bin duka Allah ne. Duk wani lamari da zai bujiro maka, Shehu ya ce daga Allah yake fitowa. Shi sa kakka zargi Ubangijinmu a cikin abin da Allah yake bijirowa da shi. Istiqama kenan, ka saya ma Allah dirim a cikin kowane hali. She wannan sahabi bai saya nan ba, she ya maso gaba, she ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, fa ma za a taki? To me ya kamata in kiyaye? Me ya kamata in kiyaye? She manzon Allah sallallahu alaihi wasallam she yayi ishara zuwa ga harshensa, she Annabi ya fito da harshensa ya kama, she ce ma wannan sahabi, kuffa alaika haza. Kaga wannan Annabi na nufi harshe ka kiyaye shi. In ka hallaka daga gare shi ne, in ka tsira daga gare shi ne. Shi Annabi ce ka kiyaye shi. Me yasa? Dukkan wanda da harshen gane kafiri yake zamowa musulmi, musulmi kuma ke fita cikin musulunci da wannan harshe guda guda. Da kafiri zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Da me yayi wannan kalma? Da harshe. Ya zama musulmi. Ba ruwanmu ko da ba don Allah ya faɗi ba, inda ya faɗi wanga kalma sunan shi musulmi. To, in ka koma zamanin Annabi Muhammad, an samu wanda ya faɗi wanga kalma, Shehu Usama ya zare takobi ya sare wuyan shi. Da aka gama yaki, kowa na faɗin irin taka rawan gani da ya yi gaban manzon Allah. In wani ya faɗi nashi, Annabi shi ce Allah ma albarka. Wani ya faɗi nashi, Annabi sai ce Allah ma albarka. Da Usama ya ce na haɗu da wani kafuri da ya ga abin da ta karfinsa, she ya gudu ya fada madaji, ya kai tsakanina da shi wata itaciya ce, in ya biyo ta dama in bullo mai, ya koma ta hagu in bullo mai. Da ya ga bai da mafaka, shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Bakin shi na faɗuwa, shi na sa takobi na sa shi. Usama ya ce shi na garan manzon Allah ya bata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kushe ba, yana ce ma Usama, ya za ka yi da la ilaha illallah ƙwaya ɗaya nan da ya faɗi lahira? Shehu Usama ya ce ya Rasulullah, ya faɗe ta ne kaufan mina sai don tsoron takobi, ba don ba da gaskiya da Allah. Annabi ya ce mai kasa ga zuciyar shi, ka gani don takobi ya faɗi ko don Allah ya faɗi? Annabi ya ce mai nahnu ma'asharul anbiya umirna an nahkuma bis zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu annabawa, abin da Ubangiji ya umurce mu da shi shine mu yi aiki da abin da ya fito fili, abin da ke koye wannan kayan Allah. Abin nufi na a nan, jama'a, la ilaha illallah nawa mutumin ga ya faɗi, Annabi ke ce ma Usama ya za ka yi da shi? Ɗaya. To, an wayi gari ga mu masu hadarin la ilaha illallah, la ilaha illallah hadarin shi muke yi. Ba guda ba. Me yasa Usama ya kashe mutumin ga? Yana ganin la ilaha illallah ya je faɗi daidai ba ta da amfani. To shi aka wayi gari gashi nan akwai wasu jama'a masu faɗin la ilaha illallah, ba mu tsaya nan ba, kuma muna sallah.
Ai la ilaha illallah nan muna dai faɗi dai ne, kamar yadda Usama ya kashe wannan mutumin, yana ganin ya dai faɗi la ilaha illallah dai. Suka kawurta mu, suka mushrikantar da mu, tare da muna faɗin la ilaha illallah. Mu ma muna tambayan ku kamar yadda Annabi ya tambayi Usama, ya za ku yi da la ilaha illallah ku lahira? Annabi ya tambayi Usama, ɗayan nan ya za ka yi da shi? Na la ilaha illallah yan ababu kawai, ya za ka yi da la ilaha illallah su lahira? She kaya aiki da yawa kuma aikin bai isa, saboda waɗanda ke da haƙƙi kanka sun fi aikin ka yawa. Don haka in ka ji mutum ya faɗi la ilaha illallah, ba ka da wani magana da shi. Harshe har wa yau Annabi na faɗa a kanta, yana cewa la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbuhu, wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, wa la yadkhulu al-jannata rajulun la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Sallallahu alaihi wasallam. In ji Annabi Muhammad, wani imanin bawa baya daidaita sai in zuciyarsa.
Bismillah, bismillah.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Hankali.
Imanin bawa Imanin bawa baya daidaita she in zuciyar bawan nan ya daidaita, ji manzon Allah. She ya ce wala yastaqimu qalbuhu, zuciyar kuma ba ta daidaita hatta yastaqima lisanuhu, she in harshensa ta daidaita. Nan ina son mu yi wani nazari. Annabi ya ce zuciya ba ta daidaita she in harshe ya daidaita. Kenan in ka ga mutum abin da ke fita kan harshensa zance ne na alkhairi, zance ne mai kyau, wannan ke gwada maka abin da ke cikin zuciyarsa mai kyau. Duk lokacin da kaga mutum abin da ke fita bakin shi kazamin zance, ba alkhairi ciki, ba wani abin da yake mai amfani akan harshensa, wannan na gwada maka zuciyarsa ma shara ke ciki. Don Annabi ya ce zuciyan ba ta daidaita she harshen kuma ta daidaita. She sa abin da harshen ke faɗi ita ke gaya muna labarin abin da zuciyar ta ƙunshi. She wani sha'iri ya warware muna magana da wakensa, yana cewa wai innal kalama lafil fuadi wa inna ma ju'ila lisanu ala al-kalami dalila. Wai kaga magana cikin zuciya, sai ya cewa an sanya harshe ya zama dalilin faɗin abin da ke cikin zuciya. To kaga in zuciyar mutum alheri ke ciki, kullum ya tsaya zai yi magana, maganar alheri da ke ci bakin shi. In zuciyar mutum ba alkhairi a ciki, kullum ya tsaya in zai yi magana she ya kare shakku za ta tashi bayan magana shi, saboda ba alkhairi a ciki. Afatul lisan, aibin harshe. Aibi na farko wanda za mu fara da shi shi ne Annabi na cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'lamu. In ji manzon Allah, yana daga cikin kyakkyawan musuluncin mutum abin da bai gano ka ba ka fita ciki. Ka zance bisa kan abin da bai gano ka ba. Inda kowane firka, kowane jama'a, kowane ɓangare, kowane malami mai kira zuwa ga Allah zai yi aiki da wanga maganar Annabi, wallahi da mun zauna lafiya. Jama'a, kun taɓa jin mun batun istiqama? Bai gano mu ba, ruwanmu da abin da suke ciki.
Kuma aka tambaye mu yan istikaman nan ina matsayin su a wurin ku ɗan ɗarika Tijjaniya? Musulmai ne. Me yasa suka zama musulmai? Mun ji suna faɗin la ilaha illallah, mun ga suna sallah. In ka ce muna ai suna da wata aƙida da suke boyewa a cikin zuciyarsu wanda ke fidda su a cikin musulunci, maganar tsakaninsu da Allah ne. Wannan ba magana mu ba ne, kuma ba mu za mu su hukunci ba. Bangaren jama'ar Shi'a, kun taba cin kun yi magana kansu? Me yasa shi'ancin su bai gano mu ba? Min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Bai gano mu ba. Don haka babu zance kan Shi'a. In kana bibiyan mu a gidan rediyo har wata Muharram ya saya har ya mutu ba ka taba cin mun yi magana kansu. Bai gano mu ba.
Suna sallah ba.
Me yasa ina matsayin su a wurin mu? Musulmai ne. Akwai wani da ya ce wai mamakin ma da yake yi, mu ɗan ɗarika da in muka yi magana muryarmu ana saurara, inda mu ma mun sa baki cikin 'yan batun Shi'a da shi'anci ta karye garin ga. Ke na ce ai gwamna ɗan Shi'a da ku. Me yasa ɗan Shi'a ya yadda ɗan ɗarika musulmi? Ɗan Shi'a ya yadda ɗan ɗarika musulmi ne. To wanda ya gani musulmi ne, ai gwamma shi da dan zo mu haɗa kai, ya kafiri zai zo ya haɗa kai da musulmi? Misali kamar yadda suke faɗi. Sai ka zo ka haɗa kai da musulmi, za ku yaki wa? Shi yasa shi na ce ma wannan mutumi a wurinmu mu da 'yan Shi'a mun fi kusanci. Bal ma sun yarda da Shehu Tijjani. Radiyallahu ta'ala anhu. Kaga inda suka kara basowa. Kan haka, min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, yana daga cikin kyakkyawan musuluncin mutum abin da bai gano ka ba ka bar shiga ciki.
Jama'a, suwa ke salatul fatihi? Suwa ke maulidi? Suwa ke ɗarika? Kaga wannan bai gano ku ba. Ko lahira Allah zai tambaye ka me yasa ka mutu ka zo ka bar su baka hana su yin maulidi. Allah zai tambaye ka. Ya ka mutu ka zo ka bar su har yau ana karanta salatul fati, Allah zai tambaye ka don bai gano ka ba. In ma Allah ya tambaya don me ake maulidi, suwa Allah zai tambayi? Masu maulidi. Don me kuke salatul fati? Masu salatul fati su Allah zai tambayi, kai Allah bai tambayar ka. Shi yasa da abin da ya kamata wayewanka na ilimi da fahimtar ka ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kyakkyawan musuluncin mutum abin da bai gano ka ba ka fita ciki. Mu ji illan da ke cikin shiga cikin abin da bai gano ka ba. Anas bin Malik ya rawaito hadisi, ya ce a yaƙin Uhud da aka gama yaki an kashe wani saurayi matashi daga cikinmu. Sai uwan wanga samari ta zo ta iske ga samarin nan kwance ya mutu, amma fuskan shi kasa na zube kan fuskarsa. She ta sa abu tana share mai kasan da ke kan fuskarsa. Da ta share kasan fuskarsa, she umman na cewa hani allaka aljanna. In ji umma, wai aljanna na marhaba da zuwanka. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma uwan ga, wa ma yudriki la'allahu takallama fi ma la ya'nihi. Kika ce aljanna na maraba da shi, wa ya sanar da ke wa la'alla ya taba yin magana cikin abin da bai gano shi ba? Cikin abin da bai gano shi ba ya taba shiga. Ashe in ma har abin da bai gano ka ba shiga ciki na iya ba da ana shakkar tabbatar ka cikin aljanna, ashe shiga cikin abin da bai gano ka ba babban hasara ne. Akwai sahabin Annabi da ake ce ma Ka'abu. An yi wasu kwanuka manzon Allah bai gan Ka'abu ba.
Ya tambaya aka ce Ka'abu ba lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taka a gidan Ka'ab. Da annabi ya shigo ya tadda Ka'ab kwance, farkon abin da ya fita bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abshir ya Ka'ab, ya Ka'ab ka karɓi bushara, in ji manzon Allah. Da annabi ya faɗi haka, she man Ka'ab na zaune gefe, she ta ce ma Ka'abu hani allaka aljanna ya Ka'ab, ita kuma aljanna na marhaba da zuwanka ya Ka'ab. She manzon Allah ya ji ya ce man hiya almuta'alliyatu lillah, wa ke yi ma Allah sanin garin nan, in ji manzon Allah. Ya tambaya, she Ka'ab ya ce ya Rasulullahi innaha ummi, mahaifiya na ce. She annabi ya ce mata wa ma adraki ya umma Ka'abin la'alla Ka'aban takallama fi ma la ya'rifu. Wa ya sanar da ke ya ke umman Ka'ab da magana da kike yi, wa la'alla Ka'ab ya taba yin magana a cikin abin da bai gano shi. Manzon Allah ya hane ta. To kaga wannan farkon aiki kenan, mutum ya kusa cikin abin da ne bai gano shi. Hada awwal afatul lisan. Yana daga cikin afatul lisan. Wannan ɓangaren su kenan muka fari, ɓangaren ne ga cikin mu yake. Shine fudulul kalam, ko mu ce al-ghulu fil kalam. Wato a cikin magana na yabo zuwa ga janibin shaikhannai na ɗariku ko zuwa ga janibin malaminka, ka faɗi maganar da ya ƙetare iyaka. Wannan bai kamata ba, Allah na iya kama ka shi. Kamar yadda na ji, a fahimce ni maganar ga sosai da sani, a fahimce ni. Na ji cikin malumansu masu nufin barna, duk mutumin kirki in ya ga ɗan uwan shi malami ya yi wani abin da a fahimtar shi da bai ci malami haka ba, amfanin karatu kenan. Sheka ne shi wani abin da kace ga meye hujja, in ya kawo maka hujja ilmiyyar wanda yake ba na son zuciya ba, abin karɓa ne. Amma in bai da hujja, ka ce mai ka bar faɗin wannan magana don ba hujja ba ne da ka faɗi ba ne, ka gaya mai. To amma idan ka ji malami ya yi magana, wannan maganar da zan faɗin ga ba muna ra'ayin wanda ya faɗi ba, don wanda ya faɗi zancen da ya faɗi nan kusan zance ne na rikida, bai dace ba. Kuma mu ne ɗan ɗarikan, almajiran ɗan ɗarika, maganar son zuciyar shi ya faɗi ba karantarwar ɗarika ba ne. Bai yiwa dan ya faɗi son zuciya, dan yana ɗan ɗarika ɗan uwanmu, she mu kare shi, mu kare son zuciyar. Me muke nufi? Wai wanda malamin da ya sa wanga audio a gidan rediyo, maulanmu babban waliyin Allah ne wanda ya yi ma Allah hidima, shine Ashayi Alhaji Ahmad Abdullahi Mai Kano. Allah kara mai karama gidan lahira. Wannan mutumin an samu wani samari, ban san ko mutumin ina ba ne, ni ma an kawo ne aka sami na ci. Wai in ji shi, don ba haka maganan yake ba, in ji shi shi mutumin wanda ya wannan magana. Wai saboda sanin alkur'anin su a shi Alhaji Abdullahi Mai Kano, su ne suka kai matsayin in Allah ya yi kuskure she su yi ma Allah gyara. Subhanallah. She wannan mutumin ya raka wanga kasa ya sa da ya buga wurin, she ya ɗauki yana kwaba ma ɗan ɗarika Tijjaniya duka kashin kaza. Wanda ya faɗi magana ga kariya ya yi ma malam Mai Kano, kariya ya mai. Yana cikin afatul lisan al-qulu, ka ƙetare iyaka a cikin magana.
Sun hadu lahira.
Allah saka malam Gililu ya ce wanda magana da ka faɗi kai ya malam Mai Kano kun faɗi lahira. Ya faɗa maka inda ya ce shi yana yi ma Allah gyara. Ba shi zance ne na ƙetare iyaka da ana samun haka cikin ba'adin masoya na 'yan ɗarika Tijjaniya, wanda yake kuskure ne. Ka ƙetare iyaka a cikin magana zuwa ga janibin shehunka ko zuwa ga janibin malaminka.
Wannan shi ma kuskure. Ke wannan maganar da muke faɗi, wanda ya yi wannan magana muna mai raddi, maganar da ya faɗi kuskure ne, don Allah bai kuskure. Kuma ba malam Mai Kano ya yi wanga magana ba, cikin zance ne na isgilanci ya faɗi wanga maganar shi, ba hujja ba dalili. Akwai wani kuma da aka sa min, da aka ishe shi, aka ishe shi, wai to mun ce Allah ne. Ba dalili ba ka tambaye ni. Ga mu nan mun zo unguwan, to mun zo unguwan mu an min gyara kusa da masallatai yanku. Ku ji wannan abin da ke yawo cikin audio nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba karantarwar dariƙa ba. Shehu Junaidi na cewa in ka yi magana, abin da ke da ban takaici cikin ba'adin shashin yan uwayenmu, in kai ma ka ji kaji ba a wai wanda bai san ba, ai magana da aka yi magana ne na ma'arifa. Allah saka ma khalifa. Wai kai ya kake yi saboda me yasa waɗanda suke tuka-tukai cikin ma'arifa, ji abin da suka ce.
Ni ƙaramin ga na yi azkaru tarbiyyar 1977 da Usman.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ƙarya yake yi.
Alifatun lahi, Allah ya saka ma alkhairi. Alifa ya ce wannan mutumin da ya fara wata magana kar ya yi wa Shehu Malam Abdullahi bai faɗi. Shekarun da ya yi askarin tarbiyya da yawan mu nan ma ba haife mu ba. Don haka abin da muke bukatan jama'a a gari, waɗanda suke duka-dukai a cikin ma'arifar kamar su Imamu Junaidu, ji abin da yake cewa: kullu batinin khalafa zahiran fa huwa batil. Duk wani zance na batini, zance na ma'arifa da ya saba ma zahirin shari'a, to barna ne a kiyayi wannan zance. Don haka mu kiyaye da ire-iren waɗanda zantuttuka muna danganawa zuwa ga janibin shekhanninmu, ba ya da kyau. Afa na uku wanda za mu magana bisa kai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani sahabi ya zo ya ce: ya Rasulullahi, dullani ala akrabi shay'in, ka nuna mini mafi kusancin abin da zai shigar da ni aljanna. Menene mafi yawancin abin da ke shigar da mutum aljanna? She manzon Allah ya ce, mu ji, aksar ma yudkhilu an-nas aljannata, mafi yawancin abin da ke sa mutane aljanna abu biyu. She manzon Allah ya gaya mana wannan abu biyu, ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Na farko tsoron Allah, na biyu kyakkyawan tabi'a. Idan mutum ya zo lahira aka binciki kayan aikinsa, aka samu tsoron Allah ciki, aka samu kyakkyawan tabi'a a ciki, ka qualify ka je aljanna. Qur'ani ya fassara mana hadisin manzon Allah cewa tsoron Allah da kyakkyawan tabi'a suke kai mutum aljanna, inda Allah ke ce mana cikin Alqur'ani: tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala akibatu lil muttaqin. In ji Allah, wai kun ga gidan lahira, yana nufi da shi aljanna. Naj'aluha, mun yi tattalin aljanna ne gawa lillazina la yuriduna uluwan fil ard, ga waɗanda ba su girman kai akan doron kasa. Kaga nan maganar Annabi ya fito. Menene kishiyar girman kai? Kankan da kai. Kankan da kai yana cikin me? Kyakkyawan tabi'a. Mun samu ɗaya. Da Annabi ya ce abu biyu ne, tsoron Allah da kyakkyawan tabi'a su ke kai mutum aljanna. Kaga in mutum bai da girman kai, to mai kankan da kai ne. In kai mai kankan da kai ne, ka siffantu da kyakkyawan tabi'a, ka samu ɗaya. Ina tsoron Allah yake? Shi Allah ƙarshen ayan shi ce wal aqibatu lil muttaqin. Kanko mai kyau, bi ma'ana gidan aljanna ya tabbata lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Kaga mun samu taqwal lahi wa husnul khuluq. She bai tambayar bai sai yayin ba, an mai ishara sura na minti 5. Ya tambaya: wa ma aktsaru ma yudkhilu an-nas an-nara, menene mafi yawan abin da ke kai mutane wuta?
Sai manzon Allah ya ce mai aksar ma yudkhilu an-nasa nara, mafi yawan abin da ke kai mutane wuta al-ajwafa, ramuka biyu, rami biyu suke yawan kai mutum wuta. Rami na farko manzon Allah ya ce shine baki. Bakin ga wannan mutum ba ka kiyaye shi ba, wallahi ya ci haka ya kai ka wuta. Don haka da annabi ya ce ma Mu'azu, ya gaya mai ka kiyaye bakin ka, shi tambayi annabi afa mu'aqabu bima naqul, don shi Allah ya kama mu da abin da muke faɗi. Shi annabi ya ce mai taqalat ka ummuka, uwarka ta yi barinka. Ba za ki shi annabi ba, kari ne na larabci, uwarka ta yi barinka. Shi annabi ya ce mai fa hal yakubbu nasa ala wujuhihim fin nari illa hasaidu alsinatihim. Ai ba komai ke kifar da mutane a cikin wuta ba face abin da harasan su ta girba. A tuwafa da rami farko baki yana kai mutum wuta. Rami na biyu shine farashi. Farashi. Rami farko baki, rami na biyu faraji. Karshen hadisi shi annabi ce man ya takaffalu ni, wanda zai iya min lamuni ya bani garantin ma baina lahayaihi, abin da ke tsakanin haɓar tsarko guda biyu, in ka min lamuni ka iya ka kiyaye su. Wa ma baina rijlai, da abin da ke tsakanin kafafuwan shi guda biyu. Me ke tsakanin kafafuwa? Faraji. Me ke tsakanin haba? Harshe. Annabi wai in ka bani amincin ka kiyaye harshenka, ka kiyaye farajinka, to a takaffar da hujjanka. Ni ma za a iya saya maka garanti gaban Allah maka damu ne shiga aljanna. Ka kiyaye harshenka, ka kiyaye farajinka. Da wannan za mu tsaya da abin da muke gwargwadon abin da za mu faɗi, da fatan abin da muka faɗi na ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Hada wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.